Da nake ta ƙoƙari ya jawo hankalinmu, abinda duk muka sani, mun san yadda Arewa take da, mun san irin ƙoƙarin shugabanninmu na da da suka yi, mun san yadda abubuwa suka zo suka lalace, kuma mun san abin da ya lalata su, kuma mun san abin da ya kamata mu yi. Wannan shi ne abin da ya tara mu yau, cewa idan muka duba abin da ke faruwa yau, kamar shekara 30, 40 da ta wuce, al'amuranmu suke ta lalacewa, tattalin arzikinmu yana taɓarɓarewa, zamantakewarmu tana lalacewa, muna faɗa da juna. Shugabanninmu duk wanda aka kawo sai mu gwammace jiya da yau. Harkar tsaro ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Duk abubuwan nan da muke sani, muke ta wato tattaunawa tsakankaninmu a gidajenmu, a wajen hirarmu, a bisa irin su WhatsApp da Facebook, duk abu ne wanda suke sanannu. Kuma mun san idan aka tafi a haka, to ƙasar nan fa durƙushewa za ta yi. Kuma ba mu muka fara ba. Kuna sanar da abin da ya faru da Liberia, kuna sanar da abin da ya faru da Sierra Leone kafin nan, da Somalia da Congo da sauran ƙasashe. Mu ma in ba mu yi hankali ba, hakan za mu ƙarasa. Allah ya kiyaye. Menene abun yi? Shine abin da ya tara mu. Kuma abin da muke cewa shine tilas sai dukkan mu mutanen Arewa mun haɗa kawunan da musulmanmu da kiristan. An zo an haɗa mu faɗa. Ya kamata mu tambaya, wane ne ya haɗa mu faɗa? Wane ne yake cin gajiyar wannan faɗan da ake yi? Musulmi ba suke samun wata riba ba a wannan rigima da ake. Kirista ma ba sa samun wata riba abin da ake yi. Hausawa da Fulani da Tibi da Jukun, duk wani wanda ka gani mutumin Arewa, ba wanda yake cin ribar wannan rigimar da ake yi. Saboda haka menene zai sa a yi ta rigimar? Akan me? Kuma mu ya kamata mu yi amfani da hankali. Sauran ƙasashe ko kuma sauran ɓangarorin Najeriya suna ci gaba. Yau wato fatara da ake da ita da Lagos kamar 300 ce a cikin mizani da ake aunawa cikin 100. Amma fatarar da ke Zamfara 97 ce cikin 100. Mu kuma muke da arzikin, ga zinarin muna da shi, ga filin noma muna da shi, ga duk abubuwan nan da ake buƙata muna da su. Amma kuma mun tsaya cikin talauci, mun tsaya cikin rigima, sai kashe kawunan mu muke yi. Ya kamata mu tambayi kanmu, me ya kawo a wannan wurin? Me ya kawo a cikin wannan halin? Shugabanninmu sun kasa fidda mu. Saboda haka tilas ne mu ɗin nan masu hankalinmu da suka rage mu tattara kawunan mu wuri ɗaya, mu ga menene za mu yi ma kawunan mu. Ko da gwamnati ko ba gwamnati, za ka iya yin, jama'a za su iya taruwa su gyara kansu, su samo hanyar da za su warware matsalolin da ke gabansu. Wannan shi muke son. Kuma wannan taron da ake yi shi ba na siyasa ba ne ba, kuma ba zai dogara akan siyasa ba. Kuma bayan zaɓe za a fara aiki. Kowane ne ya ci zaɓe, kowace gwamnati ta zo, ba za mu saki wannan abin da muka kama ba. Don kar wani ya tsammanin wai ana yin sa ne don siyasa ta zo. A'a, an shirya shi tun kafin siyasa. Kamar yadda na faɗa a nan, mako 2 bayan an gama zaɓen a 2019 muka fara taron yadda za a gyara ƙasar nan. Corona ta zo ta hana mu tarurruka, muka haƙura har tsawon lokaci. Kuma tun da ba wani ba ne ba yake biyan kuɗin da ake wannan, mu ɗin nan dai, kamar yadda kuka.
Sani wanda duk ya baro Benue ko Kogi ko Katsina ko Borno ko Gombe ko Sokoto ko Kebbi, shi ya kawo kansa, ba wanda ya bashi kuɗin mota. Mafi yawan ku da kuka zo kuka saukar da kawunan ku. Saboda haka wani abu ne wanda muke yi da jininmu da ɗan abin da ke aljihunmu, kuma ba ma son wani mai kuɗi ya zo ya zuba mana kuɗi, domin daga nan ne abubuwa suke lalacewa. Mu ɗin nan dai da ɗan abin da muke da shi, da ƙarfin halinmu, da ƙarfin da Allah muke fata zai ba mu, haka za mu haɗu mu san yadda za a kawo ƙarshen wannan matsaloli da ke gabanmu. Muna da ƙwarewa da sani da alhamdulillah abubuwan da muka sani tsakankaninmu, babu wani ilimin da ake buƙata na zamani ko na addini wanda in mun haɗa kawunan mu ba za a ce babu shi, wanda muke buƙata mu gyara. Saboda haka wannan shine abin da ya tara, kuma wannan shine abin da muke son mu. Kuma abu ne wanda za mu iya yi domin ƙasashe, na kawo misalin ƙasashe kamar su a ƙasar Singapore, na kawo misalin ƙasar South Korea, na kawo misalin ƙasar Japan. A nan Afirka muna da ƙasar Rwanda. Rwanda sun yi kashe-kashen juna, amma ne cikin shekara 20 kacal yau Rwanda ita ke mafi, wato mafi tattalin arziki mai kyau a Afirka. Kuma sun yi parliament wanda yake matan da ke ciki har sun fi mazan yawa. Ma'ana duk wasu abubuwa da ake buƙata a samu a duniyar nan sun samu. Saboda ni, saboda shugabanci. Saboda haka shugabancinmu ya lalace muka shigo cikin wannan hali. Kuma tilas mu gyara shugabancinmu. Yau mun san abin da ke faruwa a siyasa, ba cin zaɓe ake yi ba, sayan zaɓe ake yi. Kowa ya sani. Kuma mun san irin waɗanda ake masu sayan zaɓen, mun san ƙudurinsu, mun san irinsu. Saboda haka tilas ne mu taru mu yaƙi wannan al'adar banza wadda ta lalata mana ƙasa. Tilas mu san yadda za mu shawo kan waɗannan matsaloli. Kuma yau a nan ɗin nan za ku ga irin ƙoƙarin da al'umma take yi, domin za mu kawo masana da waɗanda suke ba sani kawai suke da shi, a'a, sun shiga filin yadda za a tada tattalin arzikin ƙasar nan tamu, don su gwada muku cewa ba abu ba ne ba kawai wanda muke magana a kai, a'a, a aikace za a iya yin sa. So waɗannan abubuwan su ne muke ganin in muka sa gaba, aka samu jagoranci na gari, muka haɗa kawunan mu tsakanin Musulmi da Kirista, aka daina faɗa, aka daina rigima, aka sa hankali a yadda za a ceto wannan yanki na Najeriya daga fatara, daga talauci, daga rigingimun da ke nan, to wannan al'amarin shi ya tara mu, kuma wannan abin shi muke son mu yi insha Allah. Kuma abu ne wanda yake yana yiwuwa, ba abu ne ba wanda yake za ku ji cewa wasu za su ce, a wannan taron ne ne. Duk wani wanda zai wani tsokaci ko zai faɗi wani abu, mu ƙyale shi da maganar shi, mu mu sa hankalinmu akan abin da ya tara mu da abin da za mu iya yi. Yau da gobe ce za ta nuna cewa waɗancan maganganu da ake na gefe ba su da wani tasiri. In ka tsaya kana jiran sai mutane sun gane ko sun karɓi abin da ke so hannu biyu, to ba abin da za ka iya yi. Duk wani canji da aka kawo a duniyar nan wanda ya albarka, in an fara shi dama sai an ce, a ai ba komai, ai wannan ba. Amma ne in kai ka dage, kai niyya mai kyau, kuma Allah ya taimaka, sai ka ci nasara. Wannan shi muke son. Ba wani abu ne ba sabo, abin da kuke tattaunawa ne dama a cikin zaurukanku, a gidajenku, shine muka fito yanzu daga zauren, daga cikin gidaje, muka sa shi a fili, muka kasa shi bisa tebur, muka kawo masana, muka kawo waɗanda da gaske suke yi, ba da wasa suke ba, a zauna a gaya za a ceto wannan ƙasar. Kuma tilas a gyara hanyar da ake zaɓen shugabanni. Shi yasa a cikin abubuwan da za mu yi nan akwai littafi wanda aka buga, wanda ya ɗauko abin da Musulunci ya ce game da shugabanci, ya ɗauko abin da Kiristanci ya ce game da shugabanci, domin mu yi amfani da su mu auna shugabannin da za su zo, kuma mu tunkare su. In kai Musulmi ne, to me yasa ba za ka yi wannan ba? In kai Kirista ne, to me yasa ba za ka yi wannan ba? Kar mu ƙyale su. Ƙyale wanda ake yi shi ke sa suke yin abin da suka ga dama.
Amma idan Musulmi da Kiristan suka haɗu, suka tunkari waɗanda suke mulki, tilas a tsaya a yi abin da yake shine ne. In mun tafi a cikin wannan fatarar da ta riƙe kafin zaɓe, mu jawo hankali kamar yadda malamai suka yi addu'a cewa duk wanda aka san mutumin kirki ne, ba ruwanmu da jam'iyya, ba ruwanmu da ƙabila, ba ruwanmu da addini da ya fito, in dai an masa shaidar mutumin kirki ne mai adalci, to shi ne wanda jama'a za ta zaɓa. Wannan shi zai ƙara taimaka mana mu samu mutanen kirki a wajen shugabanci, wanda daga nan ne za a fara samun hanyar gyara. Allah kuma ya mana jagora. Zan tsaya a nan wurin don a samu gabatar da abubuwa. Mun gode ƙwarai da gaske.